In Allah ya jarabce ka da wata jarabawa, za ka yi haƙuri ka jure, domin karɓar jarabawa takan zo wa mutum ta fuska huɗu. Wani idan Allah ya jarabce shi, ya shiga wani yanayi na damuwa ko na kunci ko na baƙin ciki ko na damuwa, to za ka ga yana fushi da Allah, sai ya fushi da Allah, to sai Allah ya fushi da shi. Wani kuma idan Allah ya jarabce shi, za ka ga ya yi haƙuri, to sai Allah ta'ala ya bashi ladan da bai da iyaka, shine ladan masu haƙuri, inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wani kuma zai nuna yarda, ya yarda da wannan hukunci daga Allah ne, kuma ya san Allah baya yin hukunci sai akwai hikima a ciki. Da haka jarabtarsa ɗin nan zai mata fassara mai kyau cewa ko dai daraja Allah yake so ya ƙara masa, ko kuma laifi Allah yake so ya kankare masa, ko kuma daraja Allah yake so ya bashi. Sannan kuma za ka ji wato godiya. Wani idan Allah ya jarabce shi ma sai ce, Allah na gode da ka jarabce ni, domin na san duk abin da kai akwai hikima a ciki, kuma tun da jaraba wannan ta same ni na san daga gare ka ne, kuma na san ba mai yayi jaraba wannan sai kai, kuma na san jaraba nan da ka samun tana da lokaci, kamar yadda ɗan adam yake da lokaci, to arziki ma yana da lokaci, jaraba ma tana da lokaci, tashin hankali yana da lokaci. In kai haƙuri ka kamar da al'amari ga Allah, sai ka ga Allah ya kawo maka sauƙi.